Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ga karatunmu da ya gabata na wancan sati da na wannan sati kenan. Sai mutum ya ƙoƙarin samun littafin idan yana da shi, sai ya samu littafin a abun nan ya riƙa bibiya. In kun babu littafin ga hili haka, yakan iya sauke shi a cikin Google Play. Idan ka shiga ka rubuta Usul Salasa ko Salasatu Usul, to za ka same shi a saman wayar, wato wayar ka, sai ka sauke ka riƙa bibiyar littafin kenan. To gashi nan muka kawo dai bayani akan ta'alif, wato Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, mai bayani a wancan karo. Sannan matsalolin da yake kumshe da su a gurguje shine, wato ya kawo bayani cewa wajibi ne ga dukkanin mutum, wato musulmi, wato annahu yajibu ala alai, wato alaina ta'allum arba'a masail. Wajibi ne ga dukkanin musulmi su san abubuwa guda huɗu. Muka ce al'ula al-ilm, shine ka san ilimi, ka nemi ilimi. Ko me kake, kai ƙoƙarin neman ilimi a rayuwarka kenan. Ilimi, duk abin da kake, kasuwanci ne, sana'a ce, aiki ne, ko menene, kada ka bar ilimi a baya, ka sa shi a gaba, ka tai tare da shi. Sannan ka san ilimi na sana Allah, menene haƙƙin Allah akan ka, ka san menene haƙƙin annabi akan ka, sannan ka san addinin ka na musulunci da dalilai. Gashi nan kawai da muke gani. Matsala ta biyu ce shine al'amalu bihi, ka aiki da ilimin da ka sani. Duk abin da ka nema na ilimi, kai ƙoƙarin aiki da shi. Matsala ta uku ya ce addu'a ilaihi, ka kira zuwa ga ilimin da ka sani kenan. Duk abin da ka sani na addini, kai ƙoƙarin kira yan uwa zuwa gare shi. A rabi'atu ya ce abu na huɗu shine kai ƙoƙari a sabar alal azafi, ka haƙura, ka jure da duk wata cuta da zaka haɗu da ita a cikin da'awa, kiran mutane zuwa ga gaskiya akan su san addini, su san ilimi na musulunci, sai ka yi haƙuri. Muka kawo misali a cikin Suratul Asr da kuma abubuwan da ta kumsa, gashi nan kawai da muka yi bayani a wancan karo, da bayanin da Imamu Shafi'i yayi, gashi nan cewa na wato Suratul Asr, da a ce mutane za su aiki da ita, ko ita ɗaya ce aka sabkar musu, to ta ishe su idan su riƙe ta sun aiki da ita, saboda abin da ta kumsa na ilimi da kuma bayanan da take ɗauke da su a cikin ta kenan. Muka yi karatu ne gashi nan cewa wato wajibi ne ga duk kowane musulmi, namiji da mace, su san matsaloli guda uku, su yi aiki da su. Mun wuce waccan ta farko, cewa ga bayanin da ya kawo mana akan matsala ta farko da sauransu. Wannan na biyu kuma ya kawo su akan cewa ibada, abin da shi ibada, ka sani cewa Allah ya halitta bayan shi, ya arzuta su, kun bai bar su haka nan kara zube ba, ya arzuta su, ya ba su duk ni'imar rayuwa dan dai su bauta mai shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Ka sani cewa duk wanda ya da'a ga Allah zai samu shiga aljanna, wato duk wanda ya da'a ga manzon da Allah ya turo zuwa gare shi zai samu shiga aljanna. Wanda ya saba ma wannan manzo da aka turo mishi zai shiga wuta, domin hanya ta shiga aljanna wato sai an bi ta hanyar annabi kenan. Duk wanda ya kauce ma abin da annabi ya zo da shi, ya saba mishi, to bai nemi shiga aljanna ba. Haka kuma duk wanda ya ƙoƙarin wato biyayya ga annabin da aka turo mishi, to shine yake da buƙatar shiga aljanna. Amma wanda ya kauce, daman bai nemi aljanna ba kenan, kawai da bayani ya gabata. Muka kawo su bayani a cikin wannan sura da ta shahi bayani akan abin da ya gabata na ƙissar Fir'auna. Allah ya kawo mana wannan labari na ƙissar Fir'auna wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Muka zo bayani na gaba shine Allah bai yarda a haɗa shi da kowa a cikin duniyan nan ba. Kowace irin halitta ce, mutum ne ko aljani, ba za a haɗa shi da Allah a wurin ibada ba. Ibada haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Muka yi bayani ko da mala'ika ne ko annabi ne wanda Allah turo shi kenan. Abu na gaba muka kawo dalili a cikin wato wannan cewa a cikin Suratul Jin. Abu na gaba sannan ya ce duk wanda ya da'a ga manzon da Allah turo, sannan ya kaɗe ta Allah da bauta, to bai halatta ya so wani wanda bai son Allah ko manzon shi ba, ko da makusancin shi ne, ko da ɗan uwan shi ne, duk matsayin shi gare shi kenan. Muka kawo dalili a cikin Suratul Mujadala na cewa wannan aya mai tsawo ga ta nan, la tajidu qauman yu'minuna billahi, har zuwa ƙarshe, da bayanin da ya gabata kenan. Wanda da ya ji darasin mu na farko da kuma wannan wanda muka yi, insha Allah zai fahimci karatun daki, wato ɗaya bayan ɗaya, daki daki, kamar yadda ya gabata insha Allah. Abu na ƙarshe muka kawo bayani akan cewa lalle wato abin da ake nufi da hanif, addini miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikin shi, shine addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, na cewa ka bauta ma Allah shi kaɗai, kada ka haɗa kowa tare da Allah, ka tsarkake ibada ka zuwa gare shi. Duk abin da ya shafi ibada, ka yi shi don neman yarda Allah kaɗai, ba tare da ka haɗa Allah da kowa a cikin wani ibada ba. Muka kawo bayan cewa haka Allah ya umarni ga dukkanin halittu na duniya. Wannan addini milla guda ce, abu guda ne, tun daga annabawan da suka gabata da al'ummominsu har zuwa na yanzu, duka dai Allah ake bauta ma, sannan shi ɗaya ake neman yardar shi kenan. Kuma annabawa, duk wanda aka turo ma annabi, wato ya ƙoƙarin biyayya ga wannan annabin nashi. Al'ummomin da suka gabata idan sun bi annabawan da aka turo musu, sun rabota, sun tsira duniya da lahira. Haka ma al'ummomi na yanzu idan suka bi annabin ƙarshen zamani da aka turo musu, suka yi ɗa'a gare shi, suka yi biyayya gare shi.